Wannan wacce irin siyasa ake mana a jihar Kano ne? Yanzu ku 'yan Kwankwasiyya, abin da za ku saka mana da shi kenan. Domin inda ba dan biyayyar ba, da wani abu ma ba zai faru ba. Tunda mai gidanmu Yusuf Imam Ogan Ɓoye ya yarda ya aminta, mu a namu tunanin magani muke kamar yafi ƙarfin wannan matsayin. Sai mu muka ja bakin mu muka yi shiru. Kawai burin mu shine a sakan mana 'yan uwanmu. Kun ga kuwa ba za mu ja bakin mu yi shiru ba, saboda yau tana ga wani ne, gobe ga ɗan uwanka. Yau mutanen da suka sha wuya aka yi gwagwarmaya da su, su ne yau za a dinga zuwa ana ajiye su a gidan yari kamar wani wanda suka kashe ɗan adam. Magana ta gaskiya, wannan abubuwan da ake mana mu ba ma jin daɗin sa. In ba kwa buƙatar mu ne, ƙwara a fito a gaya mana ba a buƙatar mu a tafiyan nan, kowa ya nemi ta kanshi. Domin dama tafiyan nan mu ne muka ɓata lokacin mu muka taimaki tafiyar, ba tafiyar ce ta taimake mu ba. Yau in ba za a saka mana da alkhairi ba, bai kamata a ce za a dinga bin mu ana kama mu ana ɗaurewa ba. Mu 'yan Kwankwasiya, yaran gidan Ogan Ɓoye, domin akwai abubuwa sun faru, mun nuna wa gwamnati cewa wannan abu kuskure ne, ba ma goyon bayan rashin kunya, ba ma goyon bayan cin mutunci. Mun faɗa, mun faɗa, amma abun nan, malam ɗan jarida, in ka je ka duba jiya an shigar da yaran nan kotu, an shigar da su, aka ce za a ba da belinsu da sauransu. Wai 'yan sandan da za su zo su sa hannu ko su je su ga gidajensu. Can sai aka kashe waya ga baki ɗaya, kiran duniya har ƙarfe 8. Ƙarshe yaran nan sai mai da su aka gidan yari. Yau an je babu result. To mu mun rasa inda za mu, inda sanin ka mai girma gwamna, saboda ba mu samu dama mu je mu same ka mu gaya maka matsalar mu ba, amma ta wannan hanyar insha Allahu sako zai je gare ka. Yaron nan in ka duba mako sina, in ka duba idansa na gefen dama a Gwale, lokacin da zaka shiga kamfen Gwale, dutse aka jefo, bai same ka ba, ya sami idansa guda ɗaya. Saboda mutanen nan garkuwa ne kuma sun iya bakin ƙoƙarinsu. Ku gwamnatin Kwankwasiya kun san cewa da irin mutanen da aka taka rawar siyasar nan, dole irin su Mako Sina sun taimaka kan wannan tafiya. Don haka mai girma gwamna da gwamnatin Kwankwasiya ga baki ɗaya, mu wannan al'amuran sun fara ɓata mana rai, domin wannan ba zai yi mu tura mota kuma ta ban mu da hayaki ba. Shi yasa muka gwammace mu zo mu yi magana akan haka. Muna buƙatar adalci, muna buƙatar adalci. A fito a gaya mana, in ma hukunci za a yanke wa yaran nan, mu san hukunci aka yanke musu. In kuma ba za a iya musu afuwa ba ne, dukka dai muna son mu sani, tunda laifi ne kuma harkar siyasa ce. Yau in ana ga mun gama amfani, akwai ranar da za a zo a neme mu, tana nan a rubuce. Ba ma son lokaci ya ƙure. Magana ta gaskiya kenan. To tafiya ta gwamnati, ko mun nuna wa tafiyar gwamnati yatsa, gwamnatin baya ne muka nuna mata, domin muna ra'ayin Kwankwasiya ne. Kuma kowa ya riga ya sani, in dai a Kanan nan aka haife sa, ya san cewa gwamnatin baya dole sai da irin namu matasa. Kuma inkiyar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine ina matasa. Kuma mun bayyana, mun bar kasuwancin mu, mun bar sana'ar mu, mun zo an rankwafa tafiyar nan ta tafi. Ba mu ce a ɗauki wani abu a ba mu ba, amma muna buƙatar adalci. Mu masu biyayya ne, domin inda ba dan biyayyar ba, da wani abu ma ba zai faru ba. Tunda mai gidanmu Yusuf Imam Ogan Ɓoye ya yarda ya aminta, kuma ya ce mana mu kwantar da hankalinmu, ya karɓi wannan matsayin da aka bashi. Mu a namu tunanin magani muke kamar ya fi ƙarfin wannan matsayin, amma haka da ya nuna mana ya karɓa, mutum ne mai haƙuri, sai mu muka ja bakinmu muka yi shiru domin biyayya. Amma wannan abubuwa da suke faruwa, mu ba wata matsala ne da mu ba, matsalan mukami ko wani abu ba. Kawai burinmu shine a sakan mana ƴan uwanmu wanda mun tabbatar da cewa ayyukansu suke bari daga wani guri in lokacin siyasan nan ya zo su kare duk wani bala'i har Allah ya kawo wannan lokacin. Kun ga kuwa ba za mu ja bakin mu yi shiru ba, saboda yau tana ga wani ne, gobe ga ɗan uwanka. Shi yasa muka fito za mu yi magana akan wannan abu.